Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi shine idan ya haɗu da shi ya masa sallama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa umarni ne daga gare shi abubuwan guda bakwai musulmi ya yi wa musulmi. Akwai iyadatul marid, idan mutum bai da lafiya ka je ka gaida shi, haƙƙi ne. Akwai ittiba'ul jana'iz, idan mutum ya rasu a raka shi makabartarsa, haƙƙi ne. Idan waɗansu sun yi sun ɗauke waɗansu, amma a rasa kowa, dukkan al'umma sun yi laifi. Akwai wannan ifsha'us salam, shine a watsa sallama. Akwai nusratu da'if, a taimaki mai rauni. Akwai aunul mazlum, a taimaki wanda aka zalunta a kwatan masa haƙƙi. Akwai ibrarul muqsim, idan mutum yayi rantsuwa ya ce wallahi sai kayi kaza, kar ka kunyatar da shi, ka kuɓutar masa da rantsuwarsa. An gane ko? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira ya nuna cewa idan mutum ya haɗu da ɗan uwansa musulmi ya yi masa sallama, yin wannan sallama ɗin ba ma wannan ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo wuri ya zauna sai ya ce assalamu alaikum, Annabi ya ce kana da 10, sallallahu alaihi wasallama. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce kana da 20. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, ya ce kana da 30. Kar kai wa kanka rowan wannan. Mafi karanci shine assalamu alaikum. Wanda ya ce wa rahmatullah ya fi kalada, wanda ya ƙara da wa rahmatullah wa barakatuhu ya fi kowa cikin lada, yana da 30.